An bankaɗo wani bidiyon sirri wanda ya tona asirin maƙiya zaman lafiyar arewacin Najeriya. Manyan Arewa sun yi Allah wadai game da ɓangaranci da bambanci da son kai da ake nuna wa shugabannin da suka fito daga arewacin Najeriya. Ƙasar Najeriya ƙasa ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara cewa mafi yawa mazauna cikinta musulmai ne da Kiristoci, yayin da galibin waɗanda ke zaune a kudancin Najeriya Kiristoci ne, haka galibin waɗanda ke zaune a arewacin Najeriya musulmai ne. Sai dai Allah ya azurta mutanen arewacin Najeriya da yawan population sama da mutanen kudancin Najeriya. Wataƙila wannan yana daga cikin abubuwan da suka haifar da hassada da ganin ƙyashi tsakanin kudu da arewa. Tun da aka ba wa Najeriya 'yancin kai, daga lokacin da aka fara demokuraɗiyya zuwa yau, ake samun shugabanni Kiristoci kamar irin su Olusegun Obasanjo. Haka ake samun musulmai shugabanni irin su 'Yar'aduwa da Muhammadu Buhari. Sai dai tun daga sanda aka fara siyasa zuwa yau muna ganin bambancin launin ɓangaranci tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Hatta ƙasashen duniya irin su Amerika da sauran ƙasashen da ke maƙotaka da Najeriya sukan nuna Allah wadai da wani abu da ya faru a mulkin musulmi. Amma idan a irin mulkin wanda yake Kirista ne, sau da yawa ba za ka ji sun yi magana ba. Tarihi shi ke maimaita kansa. A lokacin da Olusegun Obasanjo ya yi mulkinsa, ya yi fama da 'yan tawayen OPC. A lokacin da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya tashi jawabi game da su, ya ba da umarnin cewa a kama su duk inda suke, duk wanda ma ya kira kansa da suna OPC a kama shi ko waye shi, in ya yi gaddama a sa bakin bindiga a harbe shi, domin gwamnati ba za ta taɓa yarda da 'yan tawaye a cikin ƙasarta ba.
The police have acted according to the instruction they have been given that any criminal should be shot at sight. But now they have even got additional instruction. Anybody who calls himself OPC should be arrested, or if he doesn't give himself to arrest, he should be shot at sight. We cannot allow this country to be taken over by hoodlums and criminals.
Amma kuma babban abin mamaki, a lokacin da gwamnati mai ci a yanzu, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta ba da umarni ga 'yan tawaye waɗanda suke ta'addanci a kan jami'an tsaro da ƙona wasu madafu na gwamnati da cewa a harbe su, sai ƙasashen duniya da sauran maƙiya zaman lafiyar Najeriya suka fito suna nuna Allah wadai game da hakan. Wannan yana nuna maka tsantsar ƙiyayyar wasu maƙiya na cikin gida da na waje game da arewacin Najeriya. Menene yasa ake ƙin arewacin Najeriya? Saboda mu muka fi yawa muna hayayyafa kuma ba a son adadin mutane ya ƙaru a duniya? Ko kuwa saboda kasancewar mu musulmai mun riƙe addinin mu gwargwadon iko? Babu shakka muna buƙata 'yan arewa mu ji bayanai daga bakin manyanmu na arewa.
Ƙorafe-ƙorafe na mutan arewa a rubuce. Don haka muke cewa da mutane su zauna lafiya, kuma mutane su fuskanta cewar akwai shiri na wato kamar alamar ruguza ƙasar. Na farko, abin mamaki shine ƙasashen duniya da wasu manyan mutane a ƙasar nan sun fito sun Allah wadai da cewar waɗannan jami'an tsaro da aka zarge su da yin abubuwa na cin zarafin mutane ya kamata a yi wani abu a kai. Suka yi Allah wadai da abin da su 'yan sandan suka goyi bayan masu zanga-zanga. Amma tun daga ran Litinin da aka fara fasa kurkuku, ake ƙona kantinan mutane, ana kwashe dukiyoyinsu, ake ƙona gine-gine na gwamnati, ake kashe jami'an tsaro, ake kashe wasu mutane a kan tituna, wayannan ƙasashe da wayannan mutane na Najeriya suka fito suka yi Allah wadai da wancan abin, me ya hana suka kasa fitowa su zo su yi Allah wadai da wannan abin da ake yanzu? Wannan yana nuna akwai rashin gaskiya, akwai munafinci, akwai kuma ƙin gaskiya a cikin wannan al'amarin. In dai da gaske mutane suke, in an faɗi laifin wa'yancan, to wannan ma an yi laifi, ya kamata a faɗa wanda suka yi laifi. Kuma dokar ƙasar nan ba ta yadda a bar wata zanga-zanga da za ta iya rusa ƙasa ko.
Ko cin zarafin al'umma. Shashi na 44 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kamar da aka yi amending ɗinsa, ya nuna wannan cewar wannan 'yancin da aka bayar za ya datse daga lokacin da ya zamanto waɗannan zanga-zangar da aka ba mutane dama za ta ci zarafin wasu mutane, ko ta kawo rashin zaman lafiya ƙasa, ko ta tarwatsa kwanciyar hankalin ƙasa da al'umma ƙasa da tsaron ƙasa. So da haka wannan abin ya kai wannan lokacin. Don haka bai kamata a ce mutane suna kallo su shiru, su ja baki su shiru ba. Wannan alama ce ta rashin gaskiya kuma da zalunci. In har za a fito a faɗi laifin da su jami'an 'yan sanda na SARS suka yi, wanda ba duk gaba ɗinsu ne suka yi laifin ba ma, amma a fito a ce sun yi ala'ance su, a ce a yi musu kaza, a yi musu kaza. To kuma mutane yanzu masu ta'addanci su zo su ɗauke wannan zanga-zanga su maida ta ta'addanci da cin zarafin ƙasa da cin zarafin mutane da cin zarafin dokokin ƙasa, kuma a ce a yi shiru ba a yi magana ba. Magana ta gaskiya, akwai rashin adalci a cikin wannan magana. Kuma bai kamata ita gwamnatin Najeriya ta zuba ido wai don tsoron wai ƙasashen duniya kar su ce wai an tayarwa da masu zanga-zanga, a ƙyale wasu masu zanga-zanga da sunan lumana ta koma tashin hankali, suna cin zarafin mutane, suna karya dokar ƙasa, ya zama to ƙasar ta shiga halin la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Wannan kuskure ne. Dole gwamnatin ƙasa ta tashi tsaye ta wani abu, kuma dole 'yan ƙasa na gari su fito su faɗi gaskiya. Duk mutumin da i shiru a wannan lokacin ya ƙi fito ya faɗi gaskiya, ya ha'inci ƙasa kuma ya ha'inci al'ummarsa. Dole a fito a faɗi gaskiyar abu yanda yake, wanda i kuskure a faɗa masa, wanda kuma ya daidai a gaya masa ya daidai, amma ba daidai ba ne a ja baki a shiru. Sannan a ƙarshe mun yi kira ga gwamnatin tarayya a wajen wannan taron cewar akwai bidiyo da yake yawo a cikin kafafen sadarwar nan, inda ake nuna cewar akwai wasu jami'an gwamnati, musamman 'yan sanda na farin kaya, da ake zargin su da cewar sun haɗa kai da 'yan daba suka dinga farmakar wasu masu yin wannan zanga-zanga. To ya kamata gwamnati ta tsaya ta binciki wannan abin. Idan an tabbatar da gaskiyarsa, a hukunta wanda suka shiga cikin wannan al'amari saboda gobe, saboda gaba. Kada a ce gwamnati da kanta za ta kawo waɗanda ba mutane gwamnati ba su shiga cikin abin da zai iya janyo tarwatsewar kwanciyar hankali da zaman lafiyar ƙasa. Wannan shine abin da muka tattauna.
Idan muka dubi hali da muke ciki na zanga-zanga da wasu marasa kishi suke yi domin rusa Najeriya, hali ne na baƙin ciki ƙwarai da gaske. Hakika suna yin wannan zanga-zanga ne da sunan cewa a rusa hukumar SARS, wato na wani ɓangare na 'yan sanda, kuma gwamnati ta ansa wannan kira, ta rusa wannan ɓangare, ta canza mata suna. To idan har nufinsu wannan ɗin ne, to ya kamata a ce su dakata. To amma kuma idan muka duba, bayan gwamnati ta ansa kiransu, ta biya musu buƙata, wannan ruɗani sai ya yaɗu a wasu jihohi na ƙasar nan. A Abuja an kashe mutane, haka nan Lagos an yi ƙone-ƙone, an ɗan so a yi wannan abin a Kano, Allah kuma ya rufe asiri, da wasu jihohi wayanda ba su ansa wannan kiran ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Hakika abin da ya sa su mutanen nan suka tashi suka yi wannan zanga-zanga shine cewa ana cuta a ƙasa, ana zalunci a ƙasa, ba a baiwa mutane hakkinsu yadda ya kamata. Eh, wannan magana gaskiya ce. Akwai cutarwa, akwai zalunci, akwai rashin ba da hakki daga mahukunta da yawa, daga wakilai ba sa baiwa jama'a hakkinsu yadda ya kamata, ba sa taimakawa al'ummarsu. Sun zaɓi kansu da 'ya'yansu, suna jiyar da kansu daɗi, sun manta da talakawansu, sai fa wanda yake da tausayi cikin zuci. Tattalin arziki ya karye, ba a samun wuta yadda ya kamata, ba kasuwanci, ba sana'a, ba kwanciyar hankali, sai kidnapping, sai kashe-kashe, sai ruɗani. Magana akwai gaskiya, hakika akwai cutarwa, akwai zalunci a ƙasa, ba ƙarya ba ne. To amma mu musulmi, a matsayinmu na musulmi, a duk lokacin da muka samu kanmu a irin wannan hali, me ya kamata mu yi? Me musulunci ya ce? Me manzanmu ya ce? Me sahabbai suka ce? Me malamai magabatanmu suka ce? Ina son in ja hankalin 'yan uwana musulmi a Najeriya da cewa mu zama masu hankali, mu zama masu basira, mu zama masu tunani, mu sani cewa ana nufinmu da sharri, mu sani Cewa wannan zanga-zanga da suke yi ya ɗau wani salo ne daban, suna da wata manufa ce, ba manufa ce ta alheri ba. Mu san da wannan, mu fahimci wannan, kuma mu nutsu, ‘yan uwa musulmi. Hakika nauyi ne wanda ya rataya a wuyan shugabanni su yi adalci. Nauyi ne wanda ya rataya a wuyan shugabanni su jiyar da mutane daɗi, su bai wa yara scholarship, su bai wa mutanenmu yara da suka gama karatu ayyuka. Wakilai da aka zaɓe su, wajibi ne a kansu su tsaya tsayin daka su ga cewa waɗanda suka zaɓe su da waɗanda suka yi karatu da waɗanda suke kasuwanci suke sana'a, su buɗa musu hanyar da za su taimaka musu, su san cewa sun zaɓi wakilai. Gwamnoni da aka zaɓe su, su tsaya tsayin daka akan yi wa talakawansu aiki, domin talakawan su san cewa hakika sun zaɓe su. Hakanan 'yan makaranta a taimaka musu wurin rubuta WAEC da NECO, wayanda iyayensu ba su da ƙarfi a taimaka musu wurin wutar lantarki a samu isasshe, a samu a yi noma. Duk wata hanya wajibi ne akan mahukunta su biya buƙatun mutane. Hakika wa'annan ɓangarori da na ambata an samu lalacewa, an samu corruption ta wannan ɓangare a Najeriya. Magana gaskiya ce, a faɗe ta, a yi ta da wando, in ji 'yar.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.